To shi sa ni a wajen alƙalin nan ba musulmi bane. Shi za ga ma ɓata lokaci ba. Ba wani ɓata lokaci. Ba abin da ya ashe musulunci. Annabi Musa ne fa yake ce mutanensa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu atattakhiduna huzwan, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Kaji fa, yace Allah an musu kisa ne, annabi kai ne annabi a cikin mu, kuma an kashe wannan uwa, muna so mu san wa ya kashe. Me ya kamata ya ce musu? Me suke bukata? To ku zo mu je, kai tashi, wa ya kashe ka? So sai Allah ya ce musu yanka saniya. Sai suka ga ana musu wasa da hankali. Me ya haɗa kashe mutum da kuma yanka saniya? Sai suka ce kaka mai da mu mana sakararru mana, kakkai mana wasa mana, ba wasa muka zo yi ba. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sai ya ce na tsiman tsari Allah kai sa mu cikin jahilai. Malamai suka ce duk mai zuwa wajen wa'azi, wajen karatu, ya jawo aya da hadisai ai dariya, wannan jahili ne, ba abin da ya shi da addini. To yaushe mutane za su ga girman addinin? Kullum an zo an jawo an dariya, kullum an zo an jawo an dariya. Ba shi bane ta kai an fara gayyatar malamai wajen biki. Ka duba ga iskanci, raina hankali wajen biki. Shi yanzu wancan zindikin arnan can na Zaria can na gan shi kai.
ومنها ما قاله ابن دقيق العيد أيضا. Babban malami Ibn Daqiq al-Eid yace fi hadha al-hadith, a cikin wannan hadisi, wa'idun azimun, akwai azaba mai girma, liman akfara ahadan min al-muslimin, ga duk wanda ya ganganci ya kafirta wani daga cikin musulmi, walaysa kadhalika, a halin shi wanda aka kafirta ba kafiri bane. Wa hiya waraqatun azima, yace wannan ganganci ne mai girma, ba kafiri ba, musulmi ne ka kafirta shi da gangan. Malam ya ce waqa'a fiha khalqun kathirun min almutakallimina, an samu mutakallimai masu ilmul kalam da tauhidi waɗanda ke cewa alkalamu ala alqudra, alkalamu ala kaza, alkalamu ala kaza, da yawa sun kafirta mutane akan haka. In ka je kana karatun littattafansu, ka je ka karanta Iba'atu Dujunna, ko ka je ka karanta littafin Jawharatu Tauhid Ibrahim Laqani, za ka ga mas'ala ba ta kai mas'ala ba sai su kafirta mutum a kanta. Malam yake cewa wa minal mansubina ila sunna, haka nan daga cikin waɗanda ke dangantuwa zuwa ga sunna, su ma ana samun 'yan takife cikinsu masu gaggawa da gangancin kafirtar da musulmi. Wa ahlul hadisi, haka daga cikin masana hadisi akwai ire-iren waɗannan 'yan takife ɗin. An gane ko me yasa? Lamakhtalafu fil aqaid, saboda kawai saɓani ya haɗa wane da wane akan matsala aƙida. Misali jama'a, ku kiyaye, malaman ahlus sunna da malaman hadisi ba fa suna cewa duk wanda ba ahlus sunna ba kafiri ne, ba haka karatun yake ba fa. Akwai bambanci tsakanin su ce wanda ba ahlus sunna ba dan bid'a ne, da kuma cewa wanda ba ahlus sunna ba kafiri ne. To wasu sun ɗauka da zara an ce wani ɗan bid'a ne kawai an ce kafiri ne. A'a, akwai bambanci. Ma'ana wani ɗan bid'a ne, ma'ana yana da bid'a, bid'a kuma a cikin aƙida. Don bid'a in ba a cikin aƙida ba ce, malamai ba ita suke magana dangane da danganta mutum ba. Misali yanzu Khawarij yan bid'a ne, Jahamawa yan bid'a ne, Murji'awa yan bid'a ne. To amma ce musu yan bid'an nan fa baya lazimta an kafirta su. To akwai daga cikin waɗanda suke bin tafarkin malaman hadisi da waɗanda suke bin tafarkin ainihin ahli sunna, sai ka ga faghallazu ala mukhalifihim, wanda duk ya saba musu kawai sai su ce kafiri ne. Wa hakamu bi kufrihim, sai su rinka hukunta su da cewa kafirai ne. Wa kharaqa hijabal haiba fi zalika jama'atun min al hashawiyya, haka nan an samu yan rudu su ma waɗanda yake ba sa ganin alfarma ta imanin musulmi, kawai sai su dankara mai kaulasan. Sai malam ya ce wa hadhal wa'id, to kaga wannan azaba da annabi yake faɗi a cikin hadisin nan, lahiqun bihim, duk za ta kai ga waɗannan masu irin wannan kasassaba, idza lam yakun khusumuhum kazalika, ma damar abokan jayayyarsu ba kafirai din bane. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Kaji ƙarshen magana Ibnu Daqiq al-Eid. Dan haka jama'a musulmi, kun ji wannan hadisi. Hadisin ya zo ne yana gargaɗi, karka kyamaci ubanka, karka.